Asiya, mai ya kai ki shiga wuya? Zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Asiya?
Dama rai sangarai?
Wallahi kuwa Khalifa.
Ai na je gidanku sai baba ya gaya min cewa wai kin yi aure.
Kasawarka ta sa na aure wani ba kai ba, gashi har mun samu rabon wannan goyon.
Kin ga Asiya, bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba.
To ai haka ne Khalifa.
Kin ga nan ba wurin da ya kamata a ce muna magana ba ne ba. Ni a cikin contract ɗin yake shi ne samu wurin da ya kamata mu haɗu sai mu tattauna.
Ta biye wa haramiya. Macuciya.
To shi kenan, gashi nan na kira ki. Zan kira ki sai
Okay. Tam. Sai mun yi magana.
Saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amana.
To ina kika bar gurin naki?
Na ba baban shi shi ma ya ɗanɗana yi. Khalifa, ya kaji baba ya ce maka na aure?
Ai Asiya, na ji ɓacin ran da ban taɓa jin irinsa ba a duniya.
Ka aure ko har yanzu ba ka aure ba?
Ban yi aure ba. Ai tun bayan da na rabu da ke har yanzu ban samu macen da nake so ta kwanta min a rai kamar ki ba. Ta zan iya yin aure a wannan yanayin?
Ni ma haka Khalifa. Da zuciyata ta fara koyon yadda zan so mijina, amma tun da na ganka sai zuciya ta fara dawowa ɗanya a cikin zuciyata.
Sai yanzu iya za mu yi da junanmu kenan.
Ya ku za mu yi Khalifa? Haƙuri kawai za mu yi tun da ƙaddara ta riga fata. Mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Asiya kin so ki bani mamaki. Asiya kin yo kama da ‘yar kirki. Asiya da kin kula da aurenki. Asiya ai rayuwarki sai.
Asiya.
Na'am Khalifa.
Wallahi idan ban aure ki ba mutuwa zan yi.
Mutuwa fa kace Khalifa.
Ƙwarai kuwa.
Ina Asiya in ganta, ina take ne in je in ganta, a ba ta shawara in kasanta.
Asiya, mai ya kai ki shiga wuya? Zuciya ba kashi a gare ta ba.
Asiya da kin kula da aurenki. Asiya ai rayuwar ki sai kin duba. So a ce kin gyara. Auren ga an riga an ɗaura.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Har kin sa hankali na ya kwanta. Za mu ci gaba da kasancewa tare.
Asiya ai rayuwar ki sai kin
Mu zauna.
So a ce kin gyara.
San zuciya.
Auren ga an riga an ɗaura.
To wallahi hakan ce ta kasance. Tun daga wannan ranar duk lokacin da muke wani sha'anin mu sai mu haɗu a hotel. To ranar ma mun yi da ita za mu haɗu a hotel. Na je jira ta bata zo ba. Shine sai na aje mata takarda cewar zan je in dawo. Bayan na dawo ne yallaɓai sai na zo kawai na tare da gawata. Na tsorata sosai na rasa yadda zan yi. Shine na gudu kawai, na gudu na bar gawar. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Gawar Hasiya tana nan tare da mu. Za mu ci gaba da bincike a kanta domin mu san musabbabin dalilin kisanta. Za ka zauna tare da mu a cikin cell har lokacin da za mu gama bincike.
Yallaɓai.
Ɗan iya, ka je ka sa shi a cikin cell.
Amma ka gaya mata ba ni na kashe, ka gaya masa ba ni na kashe ta ba wallahi.
Ba matsala, bincike zai fitar da kowa ne.
Zuciya ba kashi a gare ta ba.
Yallaɓai, da kun bani shi a hannuna, ni da ni zan ɗauki mataki. Matata fa yake nema, yallaɓai.
Haba, Nura, ni fa ƴata ce, ƴata ce fa ni. Wanda cin mutunci ya wuce wannan?
Ni kuma jami'in bincike. Za ku iya tafiya, za mu neme ku a duk lokacin da hakan ya taso. Fatana shine ku dinga barin wayarku a kunne.
Ranka ya daɗe. Dole ina zan kama ruwa.
Salamu alaikum. Afnan. Afnan. Me yake faruwa da ke haka, lafiya?
Ba komai, Hajiya.
A'a. Baki fara haka ba. Don haka kakki yanzu. Gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Hajiya, dama yau wajen kwana 5 kenan Jibril bai kira wayata ba. Kuma na ki kira shi wayar shi a kashe. Ban san me yake faruwa ba. Ban san mene yau Jibril ba, Hajiya, yi watsi da ni a ɗan ƙanƙanin lokaci.
A'a, karki saurin yanke hukunci akan abin da baki sani ba. Sha'anin rayuwa jiki da jini, watakila wani abu ne ya sa mai ƙarfi bai miki waya ba.
Haka ne Hajiya, ni duk tunanina bai gano hakan ba.
To yana da kyau daga yanzu duk lokacin da za ki yi zato akan mutum, to ki yi zaton alkhairi ba sharri ba, kin ji ko? Don haka kwantar da hankalinki, insha Allahu Jibril yana zuwa gare ki.
Allah ya sa, Hajiya.
Insha Allahu ma ai kaman ya zo ya gama, kwantar da hankalinki.
Baki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da yar kirki, Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya za na so a ce kin gyara, Asiya auren ga an riga an ɗaura, Asiya ni za na so a ce kin fara, Asiya da rayuwar mutum ta tura, Asiya in kin ji ya kiyo gyara, Asiya ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Wallahi ƙawata, sallah nake gaggawa ne, na manta ban yi sallah ba na fito daga gida.
Ko me yasa miki har yanzu baki sallah ba?
Ina gaggawa ne na fito.
To kin ga in kin gama ki same ni a kicin.
To shikenan.
Kai ƙawata, sai ka ce customer care, bari kowa ina ga mishi tana sallah.
Hello? Kana wajen? Wallahi na je gidan su Afnan ne zan yi sallah. Ok, to shikenan.
San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Asiya, mai ya kai ki shiga wuya? Zuciya ba kashi a gare.
Wannan shine result ɗin gwaje-gwaje da muka yi akan gawar wannan yarinya. Kuma alhayi alin da ya kamar yadda ka sani, iya binciken da muka yi bai nuna mana cewa yarinyar nan akwai wani abu wanda ta shaƙa ko ta sha ko ta ci wanda yake na dafi ne ba, babu ɗaya a ciki. Bayan nan mun iya bincikenmu don mu ga irin yaya zuciyarta, ko akwai wani abu da ta gani ko ta ji wanda ya attacking ɗinta ya sa ta bugu, shi ma babu. So abin da yake nuna mana a nan shine wannan yarinyar ta yi rasuwa ne natural death, daga Allah ta rasu, lokacinta ne kawai. Saboda hatta ga zuciyarta sai na muka duba don mu tabbatar da cewa ko akwai wata matsala, ta samu wani abu na razani da ya sa ya bugu, shi ma babu.
A taƙaice dai, idan na fahimce ka, autopsy test ɗin nan ya nuna cewar natural death ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, masha Allah. Na ji daɗin wannan bincike da kai. In fact, saboda har ya kai mu zuwa ƙarshen wannan case ɗin. Eh, kai, thank you very much. Doctor, I will count on you always.
You are welcome.
Na gode, na gode. A bisa bincike da ƙwararrun likita suka yi a kan gawar marigayiya Hasiya, sun tabbatar wa jami'an tsaro cewar ba kashe ta aka yi ba. Mutuwa ta yi na lokaci, ma'ana natural death. Don haka za mu ba ku gawar marigayiya ku tafi da ita domin a yi mata sallah. Sannan shi kuma Khalifa zai zauna tare da mu, za mu ci gaba da tsare shi saboda muna tuhumarsa akan kuma wasu laifuffukan, musamman laifin hayyaƙewa matar aure. Allah kiyaye gaba. Baba, bara in juyo gare ka da babban murya.
To.
Ni nasiha nake so na yi maka.
Ina jin ka, yallaɓai.
Wato idan aka bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sawu. Muna samun cases irin wannan. To amma abin da yake faruwa shine auren dole da ake tursasawa mata yara na cewa sai sun bi ra'ayin iyaye, duk shi ke faɗar da su cikin wannan matsalar. Ka sani, duk inda mace aka bata wani da bata so na dole, to komai zai iya faruwa, musamman irin wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Ina fatan za a kiyaye.
Insha Allah.
Shawara ce.
Na gode ranka ya daɗe, na gode. Allah ya sa a gama da duniya lafiya kaji. Eh, Allah ya fishe ka wannan aiki lafiya.
Afnan, ba na so kike yawan sa kanki a damuwa da yawa. Na tabbatar cewa abin da Hindatu da Jibril suka yi miki zai daɗe yana ƙona miki zuciya. To amma idan kika yi haƙuri, kika fowwala wa Allah, nan ba da ɗan lokaci ba, komai zai wuce.
Kullum dai sallah ina yin addu'a hakan, Hajiya. Na san kuma in Allah ya yarda Allah zai karɓi addu'ata.
Insha Allah kuwa Allah zai karɓi addu'arki. Domin Ubangiji yana gaggawa amsa addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya miki albarka, kin ji?
Mama.
Menene hakan nan ne? Na ganka ka zauna ka ɓace rai hakan nan, ranka a ɓace ba daɗi. Me yake faruwa ne?
Umma, a wurin aiki ne aka kore ni.
An kore ka gun aiki? Wai akan me suka kore ka akan gun aiki kuma?
Wai su na yi kwana nawa ban zo wurin aiki ba, kuma tsari na kamfani su za su kore ni wata tsiya wata.
Yawwa. Ai na san za a zo gurin.
Kuma wannan kaɗan ka gani ba, Halifa. Kaɗan ka gani daga cikin wannan aikin. Saboda duk in lahirin abubuwan da ake faɗa ka bar shi, ka bar shi, ka ki ka bari. Ka gani? Saɓa wa Allah. Gaya min yadda kake saɓon Ubangiji Allah zai ƙyale ka. Kai waye da Allah zai ƙyale ka? Ai kaɗan ne ma wannan, ɗan kaɗan ne tukunna ka fara gani a cikin lamarin da kake idan baka tuba ba. Ka tuba ka daina abin da kake yi. Shine zaka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Amma ba haka ba, ba wani abin da zaka ci gaba da yi, ka dinga ganin irin wannan bacin ran kenan. Ko? To ya kake so? Sai dai kawai ni yanzu ba abin da zan ce da kai, sai dai kawai maka addu'an Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Shine kawai.
Ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya. Zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya.
Kin yi baki a falo.
Baƙi kuma? Su waye?
Ɗan uwanki ne, amma zai fi kyau ki je ki gan shi da kanki.
Yayi Nura, daman kai ne bakon da Hajiya ta ce na yi?
Ni ne mana. Ko ba ki buƙatar gani ne?
Rufa min asiri, yayi Nura.
To, ya gida, ya kuwa da kuwa?
To, lafiya lau dai za a ce.
Ko? Adnan, mun yi magana da Hajiya ta ɗan bani labarinki. To amma kuma ina so mu ɗan yi wata magana idan babu damuwa ni da ke.
Me kake so mu tattauna tsakanina da kai?
Eh to, ba wani abu ne ba dama. Ina so idan babu damuwa. Ina son ki kuma zan aure ki. Ina so ki zama matata.
Na jima ina roƙon Allah ya zaɓa min miji na gari a rayuwata. Ya Nura, kai ɗan uwana ne. Na san dan Allah kake so na ba dan wani abu. Don haka na amince da soyayyarka.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuma na gode. Dan ban san ma ta yanda zan yi miki godiya ba gaskiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina
Ina jin ki. Kin yi shiru kina ta so ki kin ki yin magana, me ke faruwa ne, Asiya?
Dama baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
Cewa ya turo?
Baba ya ce na faɗa maka ba zai iya baka aure na ba saboda wani dalili. Wai yana da wani buri a kaina. Gashi ne ma bai ce min komai ba.
Ya isa. Ya isa, Asiya.
Me yasa mahaifinki zai gaya min haka, Asiya? Me ne masa? Me yasa mahaifinki zai ce ba zai baki aure ba? Ya Asiya. Asiya, kin san irin son da nake miki. Dan Allah. Asiya. Dan girman Allah kake rabu da ni, Asiya.
San zuciya ta biro